Sauraro, barkanmu da warhaka. Ruwan Rai TV ne muku barka da sabuwar shekara. Abu mai daɗi ne a cikin shirye-shiryen da duk ɗan adam yake yi na ganin sabuwar shekara, gashi Allah ya kawo mu. Amma abin baƙin ciki shine akwai al'amura da dama da abubuwa da suka faru a baya da sukan hana mutum ci gaba a rayuwa. Abu ɗaya da Ruwan Rai take so ta ja hankalinku a wannan shekarar shine, idan har kun ci gaba da tunanin abubuwan da suka faru a baya, za su iya zama da matsaloli wanda za su hana mu ci gaba a wannan shekarar. Bulus Manzo ya yi wata magana, ya ce ba wai ya riga ya riska ba ne, amma abu ɗaya yake, yakan manta da baya, yakan kutsa zuwa gaba. Ko ka san da cewa matsaloli da damuwoyi da suka faru a baya sukan hana ci gaban rayuwarka a gaba? Damuwa da ka samu da wani wajen aiki, kasuwa, har ma a addinance na ɗaya daga cikin sanadi da zai zama maka matsala a ci gaban rayuwarka na gobe. Wannan sabuwar shekara lokaci ne da ya kamata ka manta da dukkan abin da ya faru a baya. Matsala ce ta kasuwanci, a gurin aiki ne, ma'aikata, abokanai, ko ma zamantakewa da mutane na gari ko a unguwa. Duk wannan abun, ka rasa wani dukiya, ka rasa wani abu da kake so sosai, ko akwai wani abu da ya faru da kai da har ya zama maka ƙatutu a cikin zuciyarka da har ka kasa manta da shi. Ka sani wannan abun da ya cike birnin zuciyarka wanda yake ja maka damuwa kullum zai iya zama sanadin rashin ci gabanka a rayuwa. Ko za ka manta da komai? Ka kutsa gaba? Shawara ɗaya. Ga dukkan wanda yake so ya ci nasara a rayuwa, abin da yake ɗauka shine abin da ya faru idan faɗuwa ce, zan tashi. Idan matsala ce, zan gyara. Idan damuwa ce, ta tafi. Idan kowane irin abu ne da ya faru, duk ya zamanto abu da ba zai kuma, kamar gawa ce. Babu yadda za a yi ta taso. Abu ɗaya shine a bizne ta. Daga nan an manta da ita. Abin da zai faru a gaba yana nan daga cikin birnin zuciya ne da tunani. Idan ka yi hange sosai, za ka gane da cewa lokaci ne yanzu da za ka tsaya ka natsu. Fara shekarar nan da tunanin yin al'amura mai kyau, domin aya ta nuna mana dukan tunani da Allah yake da shiri a kanmu kyakkyawa ne. Ɗauki kyakkyawan shirin da Allah yake a kanka, za ka yi nasara a wannan shekarar. Amma idan ka manta da shirin Allah a rayuwarka, damuwa ta zo maka. Saboda haka, Ruwan Rai TV gaba ɗaya muna jan hankalinka domin dukan al'amura su canza, rayuwa ta zama daidai. Komai ya zamanto kamar ba a taɓa yi ba, komai muninsa. Ci gaba da hange da tunani mai kyau. Zuciyarka wanke ta, ta zama fari, sai komai zai zama daidai. Allah ya sa maka albarka. Allah ya sa mun albarka. Duka kowa, Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Daga ƙarshen wannan shekarar ina fata da begen ta dalilin kalmomin nan da kuka ji kaɗan, za a yi farin ciki. Na gode. Naku Yusuf Habila Mazadu, Ruwan Rai TV.